Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa hakan, amin summa amin. A wannan karan na zo ne a kan bayani game da update da Ice Network suka saki a daren yau kenan, ko kuma in ce a yau, wanda ya kamata in yi bayani a kansa. To Allah bai nufa ina online tun ɗazu ba sai yanzu, kuma dai ya yi. Amma zan ɗan yi a ɗan takaitaccen tsokaci akan update ɗin da ICE suka saka. To a gurin da muka yi kuskure ko kuma za mu yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Gurin da kuma muka faɗa daidai, to Allah Ubangiji ya ƙara ƙara mana basira akan hakan. To da farko dai ICE sun yi update akan cewar ga hotuna na riga da na tura muku. So hoton farko yana cewa "The face recognition KYC step 1 is rolling out to a small group to ensure smooth operation." Ma'ana suna nufin KYC step 2, step 1 nasu ya riga ya fito a cikin ƙanƙanin mutane saboda suna so su gwada server nasu, su tabbatar da ingancinsa da kuma ƙarfinsa. Shi yasa suka saka wa kaɗan daga cikin mutane KYC a yanzu a haka, saboda su jaraba server su su gani aikin da suka yi mata ya yi ko bai yi ba, kafin ya ɗauki kaya, ko kuma ce kafin ya ɗauki loda-lodai na community na Ice Network kenan. Sannan sai suka ce, "If you don't see the KYC option, please be patient." Idan har ka login ɗin account ɗinka baka ga wannan KYC ɗin ba wanda suka saka wa mutane, ma'ana baka daga cikin waɗanda aka saka wa ko kuma aka ba su dama su yi wannan KYC, sai suka ce ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Sai suka ce, "We all announce when it's available to all user. Stay tuned." Suka ce za su dawo su sanarwa mutane a lokacin da suka ba da dama kowa da kowa ya yi KYC. A wannan hoto na farko abin da yake magana a kai kenan. Sai akan hoto na biyu, a ICE KYC, ma'ana Ice Network KYC is launching this weekend. To a cikin ƙarshen wannan makon da muke ciki za su launch a ma'ana KYC nasu kenan officially. And a video demonstration will be shown beforehand. So video za su fito da video yanda za a yi KYC din, yanda mutane za su gani ba tare da an samu matsala ba. Sai suka ce, "KYC step 1 is the face recognition." Sai suka ce KYC na farko shine za su tantance ka ne da fuskanka. Da fatan dai ana fuskanta na, 'yan uwa. Za su tantance ka ne da fuskanka, shine KYC step 1 na farkon da za su yi kenan, in Allah ya kai mu rai da lafiya. Sai suka ce kuma procedure which does not require any document. Stay tuned. Suka ce KYC step 1 ɗin nan da za su je su gabatar, iya fuskan mutum za su capturing, ba sa bukatan wani national ID card ko kuma wani voters card ko wani passport ko kuma wani abu da makamancin haka. Iya fuska shi suke buƙata. Wannan KYC step 1 kenan. To Allah Ubangiji ya sa ya zo mana da alkhairi. Sannan hoto na uku shine na ƙarshe kenan. Sai suka yi magana suka ce, "Note," mana ku sani, "if you fail the first step of the KYC verification process, Idan har ka faɗi, ma'ana ka zo capturing ɗin fuskanka, ka faɗi a KYC ɗin na farko, ma'ana wayarka ta ɗauki fuskanka sai ta nuna cewar ai bai capturing ba, ko kuma fuskan ba su yarda da fuskan ba, ko wani tantama dai haka, har in ya nuna maka fail, shine abin da suka nuna kenan. To bara mu ji abin da suka ce in ya nuna fail din. Sai suka ce in ya nuna process, in ya nuna fail din, so sai suka ce, "Your ICE coins will be reduced." Kun gani ko yan uwa? Sai suka ce ai idan ya nuna maka wannan fail ɗin nan, ICE coin ɗinka za su deducting ɗin wani abu, ma'ana za su rage maka coin ɗinka, za su cire coin ɗinka, sai ka ƙara yin wani face verification ɗin kuma again. Sai suka ce "This is because ICE Network does not allow both or dual accounts between snowmen." Sai suka ce abin da ya sa suka ce idan kai face verification har ya nuna maka ya faɗi ko kuma ya nuna maka fail, za su cire maka coins ɗinka kafin ka ƙara yin wani kuma again. Dalilin su shine ICE Network ba sa buƙatan wannan face verification ɗin nan ka zo ka ƙirƙiri bot, ka ce mana bot, mana robot kenan, ya maka face verification. Babu wannan maganan nan. Har in dai kwa robot zai maka face verification, ya ringa nuna maka fail fail kenan, kuma za su ringa deducting maka a ICE token ɗinka, mana coin ɗinka da ka haƙa, za su ringa cire maka shi. Allah kaɗai san adadin nawa za su ringa cire in ya nuna maka fail. Kaga idan da robot ne kai kake so ka yi amfani, kagan akwai matsala. Sai suka zo suka ce dual account. Ma'ana nufin dual account shine ka yi amfani da fuskanka, mana ka creating ɗin multiple account. Kana da account wajen guda biyu, uku, huɗu haka, sai zama to account ɗinka na farko ka yi amfani da fuskanka ka yi verify, sai ka zo ka ƙara ɗauko fuskanka za ka ƙara yin verify ɗin wani account ɗin kuma gina fuskanka. Shi ma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Za su ringa cire maka coins ɗinka. Da zarar ya nuna fail ka ƙara yi, za su cire coins. Da zarar ya nuna maka fail ka ƙara yi, za su ringa yanke maka coins ɗinka ne. Kaga in baka ci sa'a ba, za su cire maka coins ɗinka gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Abin da zan gaya muku a nan, ko kuma shawaran da zan ba ku yan uwa da abokanan arziki, shine don Allah a duk lokacin da aka zo za a yi wannan KYC step 1, idan Allah ya kai mu rai da lafiya muna daga cikin rayayyu, shawaran da zan baku shine a nan: na farko, ku tabbatar da cewar network ɗinku da kuke amfani da shi, wala MTN ko Airtel, ku tabbatar da cewar yana da matuƙar network sosai a daidai wannan lokacin. Sannan ka tabbatar da cewar kyamaran wayanka tana da kyau sosai, ma'ana tana iya capturing ɗin fuskan mutum sosai da sosai ba tare da an gan wani alaman matsala a fuskanka har da zai sa a yi rejecting ɗinka ba. Wannan su ne nan babban matsalolin da ake samu a yayin da aka zo KYC na fuska. Kuma sannan don Allah yan uwa, idan aka zo KYC na fuska, kar ka je ka ɗauko kwame man glass ko ka ɗauko hula ko ka tsaya gurin da babu haske ka yi tunanin za ka passing ɗin KYC na fuska. Baya yiwuwa. Yan uwa, a tsaya guri mai haske, a samu waya mai network, mai kyamara, mai 4G network, sai a samu a yi KYC cikin kwanciyar hankali ba tare da an cirewa kowa coins nashi ba. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah Ubangiji ya shige mana gaba, ya sa mu amfana a cikin wannan tafiyan nan. A sharrin da ke cikin wannan tafiyan, ya Ubangiji ya Allah ya kiyashe mu, ya kare mu da shi. Alkhairin da ke cikin wannan project ɗin nan mai girma na ICE Network, Allah Ubangiji ya matso mana da shi kusa kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa don alfarmar Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne nan da ila koyaushe naku wanda kuka fi sani ko kuma aka fi sani da suna London Boy. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na bar ku lafiya, bisala.